Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta tantance ƙungiyoyi 134 masu sanya ido a zaɓukan da za a gudanar a ranar 21 ga Satumba da 16 ga Nuwamban wannan shekara ta 2024 a jihohin Edo da Ondo. Kwamishinan INEC na ƙasa kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai da wayar da kan masu kaɗa ƙuri'a, Sam Olumekun, a wata sanarwar da ya fitar ya ce daga cikin ƙungiyoyin sa ido 134 na zaɓen, 124 na cikin gida ne yayin da 10 kuma na ƙasashen duniya ne. Ya ce mataki na gaba shine ƙungiyoyin da aka amince da su su riƙa sanya bayanan sirri da kuma hotunan masu sa ido a fagen su zuwa tashar da aka zaɓe su. Don haka Olumekun ya ce hukumar ta kuma bayyana cewa za a shirya wani horo na kwana ɗaya ga wakilan ƙungiyoyin sa ido a ranar Laraba 17 ga watan Yulin 2024 a ɗakin taro na Abuja da ƙarfe 10 na safe. Shugaban hukumar ta INEC ya bayyana cewa za a ba da lambar shiga ta portal da wasiƙun tantancewa ga wakilan ƙungiyoyin da aka amince da su a wurin horon.